أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta tukunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magunguna da muke haɗawa za su tura mana saƙo na karta kwana ko kuma ta WhatsApp. A ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da haƙuri da mu, muna ba ku haƙuri, Allah ba mu haƙuri gaba ɗaya. A asbab wanda su ne za mu ambata yanzu, wanda kowane namiji sai ya kasa kunnensa ya ji abubuwa. Wato abin da muke magana a kai kullum shine ka san matsalarka kafin ka nemi magani. Ta yaya za ka samu ka san matsalolinka kafin ka samu magani? Sai ka je likita, sai ka je asibiti. In abin da ya shafi test ne a yi maka, in abin da ya shafi scanning ne a yi maka, in abin da ya shafi rediyo ne a yi maka. Ina yi da yaren na yan uwanmu na Nijar, rediyo suke cewa misali. So wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, wajen masu magani wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimin sanin cuta da magani da kuma jikin ɗan adam, su ma za ka je ka same su ka gaya musu ga abubuwan da kake ji. Akwai tambayoyi da za su yi maka ko su yi miki. A nan ya kamata su ma su ƙara gano ga matsalar. Idan matsalar bata fito fili ba, an gane, tunda Allah subhanahu wata'ala ya wadata mu da na'urori, za a je a duba sai a gano abin da kenan, sai a yi magani. Ina ba da shawara ga maza, musamman wanda suke samun abubuwa guda biyu: ɗaukewar sha'awa da kuma rashin ƙarfin kuzari ga ƙananan shekaru. A lura da kyau, ga ƙananan shekaru kuma ga ɗaukewar sha'awa, ka ji kwata-kwata baka da sha'awa, ka tana ɗaukewa, kuma sannan baka da kuzari. Wannan shine mataki na farko. Ta yaya? Shawarar da muke ba 'yan uwa shine a lura da kyau, ba maganar maganin bature ake ba. Duk wani magani da aka ce magani ne na ƙara ƙarfin gaba, ka kiyaye shi, ka daina amfani da shi har sai ka san matsalarka. Domin sanin matsala ita ce za ta sa ka kau da wannan matsalar da ita ce sababin da ta kawo maka ciwo. So idan baka kau da sababin ciwo ba, ko ka sha magani babu amfani. Mun sha wannan magana. Malamai suka ce abubuwa huɗu zuwa biyar su ne abubuwan da suke jawo ma namiji ɗaukewar sha'awa kwata-kwata. Na farko, malaman suka ce ciwon siga, sukar diabetes, yana ɗaya daga cikin ciwo da yake sa namiji ya rasa sha'awarsa kwata-kwata, sannan kuma ya zama bai da kuzari. Na biyu suka ce matsalar sanyin mara wanda ake ɗauka a infection kenan, toilet infection, wanda ake ɗauka a bayi ko ake samun shi a wajen mata. Na biyu, na uku suka ce matsalar basir. Basir wanda muka sani, mai tsiro ko mara tsiro, shi ma yana ɗaya daga cikin sababba da suke ɗauke ma namiji sha'awa kwata-kwata, ya dawo bai iya komai. Na huɗu suka ce akwai hawan jini. Hawan jini shi ma yakan sa namiji ya rasa sha'awar shi kwata-kwata, ya dawo bai da sha'awa, bai ma da yadda zai yi. Kuma sannan daga bisani shi akwai magungunan da ake bayarwa na hawan jini, magani ne na hawan jini, shi ma kuma maganin yana ƙara sa ɗauke sha'awa. Muna fatan a lura da kyau. Sai na biyar ɗin su ne prostate enlargement, wato lokacin da za ka je fitsari ka ji fitsari yana zafi ko yana rabuwa biyu. Waɗannan ababe guda biyar, abin da malamai suka faɗa shine sabab musabbabin da yake jawo ma ɗa namiji gushewa da ɗaukewar sha'awa da kuma kwata-kwata ya dawo baya iya gamsar da iyalinsa. To ya kamata a matsayinka na magidanci ko wanda yake so zai zama magidanci wa mai gida, ya kamata a ce ya san matsalarsa kafin ya nemi magani. So da yawa mutane za su kira su ce malam suna so a ba su kalan. Mutum zai kira ka sai ce ma ni lafiya ta kalau malam, so nake dai a bani maganin da zan ƙara min kuzari. Kuna da kuna fara tambayoyi sai ka ji ga yanan kace-kace yake da cututtuka hagu da dama. Waɗannan cututtuka da muka ambata, wani zaka ga a ciki yana da guda uku, wani yana da guda huɗu, wani yana da guda biyu, kai wani ma gaba ɗaya yana da biyar ɗin. To kuma sai ya ce a bashi na ƙarfin maza. Ya kamata mu san wannan. Waɗannan su ne alamomi guda biyar waɗanda suke jawo ma namiji gushewa da ɗaukewar sha'awa da rashin biya ma Iyalinsa buƙata. Ya kamata a ce kowa ya gano su, sannan sai ya gano magani. Magungunansu suna nan, muna faɗa kullum. Duk mutumin da yake bibiyar wannan tasha yana jin kullum in yau ba faɗi maganin sanyi ba, gobe faɗa, jibi za mu faɗa. In ba mu faɗa na basir ba yau, gobe jibi za mu faɗa. In ba mu faɗa na hawan jini yau, to gara na hawan jini ma muka ɗauki lokaci da na siga. To wannan shine abubuwan da za ku riƙa bibiya. Idan kuma ba ka da lokacin da za ka haɗa abin da muka ba da, kana buƙatar wanda muka haɗa, to za ka tuntuɓe mu domin ka samu abin da za ka haɗa. Sai malamai suka ce idan mutum yana fama da waɗannan abubuwa da na faɗa gaba ɗaya dukkansu, akwai abubuwan da ya kamata a dunkule yi amfani da su. Waɗannan ababe kuma wanda idan ka yi amfani da su za su taimaka maka gaya matuƙa wajen dawo da martaba da kuma abin da ya shafi gushewar wannan sha'awa da take ɗaukewa. Na farko, malamai suka ce idan ka samu garin habbatus sauda, garin habbatus sauda kana dafa shi ƙaramin cokali, ka haɗa shi, misali garin habbatus sauda ka samu ƙaramin cokali, sai ka samu 'yar tafarnuwa kaɗan, ƙwalli ɗaya, sai ka haɗa, sai ka dafa shi. In ka dafa shi kamar shayi ya huce, sai ka tace, sai ka samu zuma kamar ƙaramin cokali, sai ka zuba ka riƙa sha. In ka sha, za ka iya yi da safe, za ka iya yi da daddare. To suka ce in dai har kai ka ci gaba da yin wannan, insha Allahu rabbi, duk mai fama da waɗannan cututtuka da na lissafa, kun ga dai abu ne mai sauƙi. Garin habbatu sauda, ko ka siyo 'ya'yan ka daka, ka riƙa ɗiba ƙaramin cokali kana ɗan ɓallar tafarnuwa kaɗan kana sawa, silin tafarnuwan to ka ɗan raba shi biyu, sai ka jefa rabi. Ruwan kuma ya zama to ba babban kofi ba, ɗan daidai madaidaici, ka dafa. Idan ka dafa sai ka tace. Idan ka tace sai ka ɗibi zuma ƙaramin cokali, sai ka zuba da ɗan ɗumi kana sha. Za ka iya yi da safe, za ka iya yi da maraice. Suka ce in ka ci gaba da yin wannan, bi iznillahi rabbi, zai taimaka maka matuƙa gaya wajen kau da waɗannan cututtuka na sanyi, na basir, na suga, na hawan jini, na prostate enlargement. So abin da muke so shine ka dawwama, ba wai za ka yi so ɗaya ko so biyu ko so uku ka ce amma ni na yi wannan abun ban ji komai ba. Za ka mai da shi kamar wani shayi ne na musamman wanda za ka riƙa amfani da shi kowane lokaci. Ina fatan an lura. To in ka ci gaba da yin wannan, in Allah da kai a karan jikinka, a jikinka kai kanka, idan kana amfani da wannan, za ka ga eh lallai an samu canji matuƙa gaya akan abin da ya shafi wato matsala ta waɗannan cututtuka da muka ambata. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, a sanar da 'yan uwa musulmi duk inda suke su masu gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.